Ƙasa ta ita ce gaba.
Ni ban ga kamar ta ba.
Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ki da ci gaba.
Ƙasa ta ita ce gaba.
Ni ban ga kamar ta ba.
Gwamnati ki fito ki ƙara.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barka ku da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin sharhin tsaro. Shirin da ke zo muku a kowane mako daidai wannan lokaci daga sashen Hausa na TCR. Kuma shirin sharhin tsaro shiri ne da ke tattaunawa akan muhimman batutuwa da suka shafi tsaron ƙasar mu Najeriya, musamman arewacin Najeriya inda matsalar ta fi ta'azzara. Mukan gayyato masana ƙwararri masu bibiya da masu sharhi akan al'amuran tsaro domin fiɗar la'irabi akan dukkan maudu'in da za mu tattauna. A wannan makon, masu sauraro, za mu tattauna ne akan 'yan bindigar nan da ake kira Lakurawa. Shin su waye Lakurawa? Daga ina suke? Menene abin da suka sa a gaba? Sannan kuma wani mataki gwamnati ya dace ta ɗauka domin daƙile su? Waɗannan da ma sauran wasu amsoshin za ku ji su a cikin shirin idan kuka biyo mu. Sunana Abdulsamad Abubakar Kuka. Masu sauraro, kamar yadda muka yi shimfiɗa, a wannan makon za mu tattauna ne akan 'yan ta'addar Lakurawa. Kuma yanzu haka a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu muna tare da ƙwararre kuma masani mai sharhi akan al'amuran tsaro, wato Malam Nura Bodinga. Malam, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Barka ka dai.
Kafin mu ji ko ina, shin su waye waɗannan Lakurawa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan kalma yanzu da take ta tafiya akan abin nan wato watsa labarai kuma maganganu a kan shi tsakanin al'umma musamman na yankin nan yana bani dariya sosai, yana bani mamaki. Musamman ma da na fahimci cewar kamar bayanin ma ya fara fitowa daga majiyar gwamnati. Wato a fanni na ƙwarewa da kuma fahimta a kan sha'anin tsaro, komai yana kan bagire na tsari. Kuma wato ba abin da za ka iya yi ko ka faɗa ba tare da kana da cikakken hujja da fahimta a kan abun nan ba. Ai wannan kalmar ma da aka faɗa da na fara gani cewa wasu sabbin wai 'yan ta'adda sun ɓulla a Sokoto ba, ni ban gan wani sabon abu a nan ba, because a nawa fahimta da bayanan da nake da su ma kamun wannan abun ya tashi yan ana maganganun nan ma ina ga shekara wurin nawa da ya wuce. Ina bibiyar wannan abun kuma da neman yin bincike ma a kan shi. Akwai abun da ake cewa Lakuroje, ko waɗansu lokuta a kira shi Lakuroje Fulɓe. Wato wannan kalmar ita ce aka hausantar, aka hausantar da ita aka mai da ita Lakurawa. Wato Lakuroje Self Help wato ƙungiya ce Fulani kamar ƙungiyar 'yan sa kai da Hausa. Ta Hausa. Kuma ta yi fice wurare da yawa ma a cikin Zamfara ma, wuraren gefen Gumi, Bukuyum, Anka da sauransu. Kowa mazauni wa'annan wuraren za su gaya maka wannan abun masu a wurinsu ba abin sabon abu ba ne. Sai dai juya kalmar ta koma Lakurawa, wato a kan abin da aka samu a wancan lardi na Gudu da Tangaza. Wato abin da na fahimta shine mutane suna da al'ada dama a Hausa. Idan kana Bagobiri ko kuna Gobira, 'yan Gobir za a ce muku Gobirawa. In kuna 'yan Zamfara za a ce muku Zamfarawa. Kada ka manta, 'yan masu yin fashin daji waɗanda suka tsallaka suna zuwa waɗannan wuraren na Gudu, ai kaga suna ce musu Zamfarawa.
Wato 'yan fashin daji wanda suka fito daga Zamfara. To amma Lakurujin wato kamar ƙungiya ce ta neman kare kai da dukiya ga wato masu fashin daji, musamman satar dabbobi. Lokacin da cattle rustling, wato satan dabbobi, ya fito haikan, shi lokacin ne wannan ƙungiyan ta fi fice. Domin tsakani da Allah, duk inda ka ga irin wannan, mu a wurinmu yana nuni da sakaci da rashin yin abin da ya kamata ko isasshe ɗaukar mataki. Ba ma cewa gwamnati ba ta ɗaukar mataki, amma idan aka samu matsala, matsala ta ci gaba da ɗaurewa kuma ana ɗaukar mataki, ya nuna ma wannan matakin shina da abin da Bature ke ce ma lacuna, wato kasawa na matakin. Kaga a nan ma ba za mu ce a kalmar 'yan siyasa masu nema su ce an kasa, an kasa ba. Amma a ni na kan fi amfani da kalmar matakin ya kasa. To kuma ai shi wanda ya ɗauki matakin zai iya gane abin da ya kamata ya yi. Ya kamata a dawo drawing table a duba sahihanci da ingancin matakan da ake ɗauka. To kasawar wayannan matakai da aka ta ɗauka ya sanya mutane da abin ya shafa suka ji bari su wa kansu ƙiyamar laili, su ɗauki mataki na kare kansu, wato shine Lakuroje. Wannan abun da ya faru a Gudu wato ya nuna advance reactions, wato su Lakuroje tana nan sai ta dinga girma da faɗaɗa, domin su mutane su kuma sai suka fito da 'yan sa kai na mutanen Hausawa. To sai kuma abun ya zo ya koma kamar wani yana so ya zama kamar wani ga su kuma su 'yan ta'addan daji daban suna yin su kuma suna fakewa da sunan wani ƙabila. To sai ya zama ita Lakurujin sai ta fara rauni, rauni saboda su Hausawa suna ganin su dukansu da su da 'yan fashin daji kamar duk ɗaya ne, dukan su ma sun ɗauki mataki. Alhali kuma su ma kansu ai 'yan fashin daji suke masa satar shanu. Saboda haka sai ya zama su da suka samu kansu cikin wannan tsaka mai wuya sai suka nemi hannu na taimako daga waƴansu waƴanda ba lallai ba ne kuma dukkaninsu ƙabilan Fulani ba ne, amma wani gambiza ne na mayaƙa waƴanda suka fito daga irin waƴannan Sahel mahi yawancinsu. Waƴanda suka haɗa da Mali, Burkina Faso har ma Mauritania. Now matsala shine da suka zo su mafi yawancinsu su kuma wato mayaƙa ne wanda suke da alaƙa da jihadi da suke faɗa. Kuma ana kyautata zaton suna da alaƙa da ma manyan ƙungiyoyin ta'addanci na Maghreb State wato da kuma Middle East. Wato waƴannan larduna na duniya waƴanda wannan ƙasashen na Sahel suka dangane boda da su. Domin idan ka fahimci taswirar waƴannan ƙasashe da na har nan Najeriya, za ka fahimci Najeriya tana maƙale da waƴansu ƙasashe da suke da tarihi da kuma suke da wato buƙatar a yi tsantseni, wato sensitive region a kan tsaro. Domin wurare ne waƴanda Turawan yamma suka maida wuraren neman kassarawa da ingiza ayyukan ta'addanci da kawo makamai. So waƴannan safarar makamai da waƴansu abubuwa na haɗari ga tsarin tsaro, to sai ya zama Najeriya dole in ka jingina a gaban a jikin garu ka lasa. So tunda muna da boda muna kaga abun sai ya zo ya zama kuma ga rashin sa'a na taɓarɓarewar tsarin tsaro da muke da shi shekara 40 da ya wuce, 30 zuwa 40 da ya wuce. To sai ya zama guzum ta isko buzum. So rashin kulawa da ɗaukar mataki mai inganci da kyautata ci gaba da wato modernizing, wato ingantawa da wato tsari na tsaro na 21st century na zamani. Sai ya zama yawa sai ya zama muna cin tuwo da miyar jiya.
Tafiyar da tsarin tsaro a
So su kuma waƴannan ma 'yan ta'adda ɗin su kuma suna amfani da ta'addanci na 21st century na zamani. Suna amfani da manyan makamai na zamani. To sai ya zama kuma da training na zamani.
Da kuma hanyoyin shigowan kuɗi na zamani da tallafi mai inganci a zamanance da kuma salo, wato strategy na zamani, wato sabon salo. To ba zai yiwu mu iya kare kanmu ko ƙasa ta iya kare kanta da barazanar tsaron da take da wa'annan abubuwa na zamani, wato salo na zamani. Muna da tsofan salo, tana da makamai na zamani, muna da in ba yanzu da ake nema daga baya ana nema su Tucano da waye da ake ta nema. To amma abu ne wanda ya kamata a tarba tun kamun lokacin. Kada ka manta mun ƙoƙari mu samu wa'annan abubuwa sai bayan lokacin da ina ganin ma Boko Haram ta yi wurin shekara nawa. So kuma sai muka yi fargar jaji, sai waɗannan tera ɗin wato ta'addanci ya samu gindi. So kaga a taƙaice maganan ma Lakurawa ba magana bace ta sabon wata ƙungiya 'yar ta'adda ba. Magana ce ta shigowar waɗannan mutane su tafi su kama ma wannan ƙungiya ta sa kai wadda ita ce ainihin Lakuruje ɗin. Amma su tun da sun shigo cikinsu suna aikin Lakuruje sai ana ce musu Lakurawa.
Wato ƙungiyar ta faro ne daga ƙungiya ta taimakon kai da kai.
Ta kamar banga ta Fulani.
Wato kariyar kai.
Eh, mafi yawanci kuma Fulani suka fi amfani da shi. Duk da akwai ƙabilu waɗanda suke da alaƙa kamar da Fulani na Sahel waɗanda su ma ba Fulani ba, akwai buzaye, akwai meye da sauransu. Amma kuma suna irin wannan abu saboda su kuma sun zo sun samu kansu waɗansu ana ba su makamai suna biyowa kuma suna taɓa musu dukiyoyi. Kaga dole a yi waɗannan ƙungiyoyin. Kamar yadda su ma nan a Hausa suke cewa muna da ƙungiya ko na 'yan sa kai na Sokoto ta Gabas, muna da 'yan sa kai a Zamfara, muna da 'yan sa kai a Kaduna, muna da 'yan sa kai a Katsina. So su ma ai a cikin waɗannan wuraren duk inda mutanen da su kuma suna da dabbobi ko kuma suna zaune a daji, su ba za su iya barin dajin ba. To amma kuma dole su ɗaukan ma kansu mataki domin kuma ana musu ta'addanci.
Malam, mun ji daɗin wannan buɗewar taka sosai da sosai. Iyaka yanayin yadda al'amuran ke tafiya ne, mutane da yawa sun gansu a cikin fayafayen bidiyo suna kamar suna jawo hankalin mutane na cewa a yi kaza, a yi kaza, kamar suna abu wanda ya shafi kamar a tura wasu saƙonni wanda suka shafi addini da niyyar cewa kamar su suna ƙarƙashin wani addini kaza.
Eh to ai issue shine su ai na gaya maka ainihin waɗanda suka kira su mutanen nan waɗanda mazauna Najeriya ko Hillani mazauna Najeriya domin su ba su agaji ga abin da ƙwarya-ƙwarya abin da suke na kare kansu. Na kamar ƙungiyar banga domin su suna da makamai na zamani.
Na'am.
Su kuma waɗannan akwai abin da suke buƙata da su agaji a wurinsu, shi yasa suka nemi taimako. To kuma da suka zo ɗin sai suka zo suka fara da abin da ya kawo su. Ba su fara nuna nasu wani abu da suka zo da shi wata manufa ba. Kuma kowa ya shaida, mutanen garin sun shaida, mutanen da suke wuraren za su gaya maka eh lalle da suka zo su waɗanda ake ce ma Zamfarawa da suka addabi waɗannan wuraren da fashin daji ma sun waɗansu su ma sun sha ba daɗi ba, waɗansu su sun gudu kuma sun kora su.
Wato sun kora su.
So amma kuma da suka zo kaga tunda suna da wata ajanda, definitely kuma su suna da alaƙa ne na gaya maka da ƙungiyoyin ta'addanci, kuma su ainihin suna da wannan ta'addanci da tsarin ta'addanci a tafe da su.
Na'am.
So kaga bayan sun yi abin da ya kawo su, to lallai za ka fara gani in tafiya ta yi tafiya sai sun fito da kalarsu. To amma duk wannan abin da ka faruwa tun lokacin da suka zo, kamun ma su zo, da lokacin da suka zo, da possibility na dan ma za su iya shigowa ta kowace siga, ya kamata a ce akwai ta ƙasa.
Na'am.
Akwai wannan karatun a jami'an tsaro, akwai wannan karatun a gwamnati, abin da ya kamata kenan.
Ƙwarai.
Amma ina gaya maka cewa kamar akwai wani abu wanda yake missing, wanda har ya samu kanmu yau hukuma da kanta za ta tashi ta ce ta ga wani sabon 'yan ta'adda ya zo. Akwai mamaki ne a wurina.
Akwai mamaki.
Because wannan abin kada ka manta, musamman abin da ya faru a wannan lardi, a wannan gefen na Gudu da Tangaza. Ai wuraren shekara kamar 6 da ya wuce, 2018, ai akwai rahoto da mutane da ake ta kukan ƙorafin wai ba sa ba da taimako ma jami'an tsaro. Da kansu mutane suka kawo rahoto ma gwamnati cewa su fa sun ga wa'yansu mutane baƙin fuskoki da manyan-manyan makamai, kuma suna ran gadi zagaye-zagaye lokacin ba su taɓa kowa ba.
Baƙin shigowa.
To kada ka manta, ba a daɗe ba gwamnati ta fitar da jawabin cewa ai su ba wani matsala ba ne, su makiyaya ne ko sun tafo suna yada zango ƙasa-ƙasa. Ba a yi mai wato abin da muke ce ma wato sahihin assessment, threat assessment. Wato ya wato an samu abin da ake ce ma intelligence failure, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo wato lalacewar tsarin sahihan bayanai kuma ya kawo barazana.
Cikakken bincike a kansu.
Because idan ka ga barazana ka yi mata underrating, ka ƙi ba ta aza ta a mazaunin da take, yana cikin abin da zai iya kawo matsala.
Wato ɗan hakin da kan rena ne.
Yawwa. To kuma tsakani da Allah ga lokacin nan kamar ba a yi tsaya aka yi dogon bincike ba. Domin ba za mu zargi waɗanda hukuma da ta ce haka ba akan wai ta ɓoye ba. A'a, ni a nawa fahimta ba ta tsaya ta fahimta ba ne. To kuma sai ga su an ce sarkin yamman Balle basarake. Mutane suna mantawa da aka kashe basaraken Gobir, suna gani kamar wani sabon abu ne. Amma wancan ma da ya faru maganan nan ta rufu, ba a samu ya ba ta yaɗu ba yanda wannan ya yaɗu ba. Because akwai abubuwa ƙasa. Akwai alaƙa ta ta'addanci tsakanin da ɗan uwan shi sarkin yamman Balle wanda aka kashe, wanda sanadiyar waɗannan abubuwan da suke tare da shi yasa suka biyo suka kashe shi. So amma ya kamata a yi dogon bincike bayan mutuwar. Menene yasa ya mutu? Me yasa kaza? Wayannan da yake wannan da yake sanadiyar me yasa? Akwai kenan wayansu wayanda suke da alaƙa. Sannan su wayannan da ake kira Lakurawa ɗin, tun sanda suka zo suke wannan abun na ba da tsaro ma wayanda suka gayyace su, me yasa hukuma tana a ina? Ba ina magana akan yanzu ba. Ba, ba wannan gwamnati ba ko kuma a'a gaba ɗaya ai gwamnati ni a wurina gwamnati gwamnati ce.
Tun lokacin.
Ko wancan ko wannan, dole in ma har akwai waɗanda suka yi sakaci a kira su, a sa su, a yi musu hukunci, a yi bincike.
Duk dai gwamnati ce.
Tsakani da Allah muna tafiya ga mu nan kawai. Wannan abu ne wanda ya bani mamaki. Na har a zo a ce ana so a yaɗa wani bayanin cewa ai ga wani sabon ƙungiyar 'yan ta'adda ta ɓulla a Sokoto. Ta ɓulla evolving. Ai ta'addanci evolving yake yi. Ba za ka ce mun rana tsaka. In akwai abin da muke ce ma stages of escalations. Wato shi rashin tsaro ko barazanar tsaro tana tafiya da dormant stage, tana tafiya da manifestation stage. Kamin ta kai escalation har a yi maganar mitigation, ai an san tun tana early warning sign, wato abubuwan da suke nuna alamomi na farko. Me aka yi? Wane mataki aka ɗauka? Waɗanda suka yi mulki a wannan ko kuma suka yi ja ragamar tsaro a wannan, ya kamata waɗannan da suke sama yanzu ma su buɗe faifai ko littafi na bincike. Because muna tafiya a Najeriya babu hukunci. Kowa zai zo ya samu rana ya shanya garinsa, ya abin da yake so. To haka za mu yi ta tafiya. Yana ɗaya daga cikin babban matsalar tsaro rashin hukunci a kan laifi da ɗaukar mataki a kan waɗanda suka yi sakaci a kan aikin tsaro.
Masha Allahu, Mallam. Duk da cikin bayananka mun riga mun ji a ɓangaren da waɗannan wato 'yan ta'addan suka fito. Yanzu ƙila a naka ɓangaren wani tasiri kake ganin mutanen nan ko in ce 'yan ta'addan nan za su yi duba da yanayin matsalar tsaro da ƙasanmu take fuskanta, musamman ma yankin arewacinta?
Ni ba na so ana ba waɗannan mutanen ma wani matsayin da ma ba su kai ba. Me nake nufi? Akwai su da yawa. Ko waɗannan da muke gani su Turji ko su 'yan daji, su ma barazana ne, kuma su ma magana ce ta wato sanya mask. Wato in sun ga dama zai su ce su ma jihadi suke, ai suna ma faɗa suna Allahu Akbar suna kashe mutane. Ko su wayannan da ake kira sun shigo 'yan Mali da sauransu, ana ba su sunan Lakurawa wanda su ba su kira kansu Lakurawa ba. So ko su ɗin ma ai wato cover ne na cewa jihadi, na cewa za a tabbatar da shari'a, a kace ma mutum hannu ko a yi kaza ko a yi menene, kamar yadda Boko Haram ta yi.
Correct.
Wanda suka aiko su suka turo su sun san me suke buƙata. Magana ce ta agenda. Su kuma an aza su akan su te su aikatar da agenda. Amma ainihin waɗanda suke baya coaches, wato 'yan bayan hili, amma su ne suke raba ƙwallon. Su ne suke ce ma wannan ka buga tara, kai ka je ka ci ƙwallo ko kai ka kare ƙwallo. Kai ne mai kama ƙwallo.
Kuma ga abin da za ku yi a cikin filin ƙwallo. Ba ka gani a ƙwallo? Coach ba shi ba ne direban ƙwallo ba. In ya ga dama ma kai ba za ka yanzu ba za ka buga ba. Kana ciki zai cire ka. Ga yanda yake so, ba shi ba ne ake cin ana so a sayi match da coach ake cinikin match da ba da 'yan ƙwallo ba. In ya ga dama ya ce ku riƙe, kada ku ci, strikers ku zama dormant. Ku ku buɗe, ku kuma tsakiya. Muna so su wani sun biya sun saya kaza, za a ci ƙwallo, za a ci, za mu ba su biyu. So na faɗa, na sha faɗa tun kamun wannan. Ni ba na so gwamnati ko al'umma su ɗauki damuwa sosai ko kuma idanunsu a kan ma waɗannan da ake sa suna ta'addanci. Shin fahimta akan ma shi ta'addancin shi kansa da lardin da muke ciki na ta'addanci, wato wannan lardi na Sahel mu da muke zagaye da shi, da kuma issue na waɗanda ka ɗaukan nauyi ne, me yasa suke ɗaukan nauyi? Sannan mu me vulnerability namu, me interest, me yasa muka zama vulnerable, me yasa muka zama muna da haɗarin da dole a buƙaci a rikita mu? To in muka fahimci wannan, sai mu dawo mu yi magana, to me ya za mu kare kanmu? Idan za mu kare kanmu, ba za mu neman maciji a wurin abin nan wutsiya ba, za mu nemi kanshi ne. Muddin ta'addanci zai ci gaba da samun sponsorship, taimako, whether su Turji duk an kakkashe su da Lakurawa duk a kashe su, to an kashe maciji ba a kashe kanshi ba. Ai su waɗanda suke yin su ai producers ne. Bari in ƙara maka wani misali na fim. Ka san Labari Na da wasu fina-finai, ai wanda an ka fara waɗanda suke characters ba su ba ne yanzu ba. Shi producer zai riƙa caccanza su daga wannan episode zuwa wannan episode, sai ai wani ya canza, wani ya zama ba shi ba ne wani ba. Yau ina Shekau? Abinda ake ta tunani an kashe Shekau, an kashe Boko Haram. Na faɗa mutane kamin ya mutu cewa kashe Shekau baya rage komai a Boko Haram. Domin kuwa kashe Shekau wato biro ne wanda 'yan ta'adda suke ɗauka su yi rubutu, in ya ƙare ko sun gaji da shi za su aje. Ainihin 'yan ta'addan shine masu iyayen gidan 'yan ta'adda, ina suke? An san su, an san su, kilan ba a san me za a yi da su ba. To wani hanya za a bi da aje da su? Hanya ce ta a dawo a ƙara shirin kare kai yanda ko sun halbo ba za su samu ba. A'a, ko sai an je an same su a zauna a gan menene ya za a yi na ba ni gishiri in ba manda. Sulhun ma da ake maganan za a yi, ana magana ba da wayannan masu halbe halbe ake ya kamata a yi sulhu ba. Magana ce ta inda aka ɗaure ma abun gindi. Ba illa idan ba za ka sai da mutuncin ka sai da ƙasar ka gaba ɗaya ba. Amma ba illa idan za ka fahimci to ku menene, me yasa, menene tattalin arzikin mu ne, to menene, a zo mu zo mu haɗa mai partnership, mun yadda ku ɗibi kaza, mu kuma a raya muna kaza, mu kuma mu yi kaza, mu kuma a ba mu technology kaza, mu kuma a hankali ma muna so mu yi kamfuna kaza, amma kuma za mu ba ku kaza.
Da ƙarshe malam, waɗanne shawarwari za a ba gwamnatoci ko hukumomi domin ganin cewa sun daƙile waɗannan 'yan bindiga, ba ma waɗannan 'yan bindiga ba, matsalar tsaro da ke addaban musamman arewacin Najeriya? Ƙila waɗanne hanyoyi kake ganin gwamnati za ta bi domin ganin ta daƙile su?
Kamar na ma fara bayani, amma bari in fitar da su Kwata.
Na'am.
Na farko, dole a sanya political will da kishin ƙasa. Wato dole ne ya zama da gaske ana so a yi abun nan. A cire neman na goro. A cire neman arzita kai. A dubi ƙasar. Sannan akwai buƙatar goyon baya na manyan ƙasa. A nan idan na ce na manyan ƙasa ma ba ina nufi wai wanda suke riƙe da madafun mulki ba. Wato elitist. Wato waɗanda suke da gudunmawa da za su iya ba da. To sai dai matsala da an yake nan shine muna da siyasartar da tsaro daga waɗannan elites ɗin. Wato su waɗannan manyan ƙasan dole ne su dawo su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dubi ƙasa. Su janye maganar neman sai sun rikita ƙasa ko an rikita ƙasa tare da su. Wa'annan da nake gaya maka na ƙasashe waje masu ɗaukar nauyin ta'addanci ai suna amfani da wa'yansu daga cikin ƙasa ne. To tsakanin da Allah idan akwai kishin ƙasa ba za ka samu sai da ɗan gari akan ci gari. To wa'annan 'yan garin su ne nake magana, dole a janyo su a zo a zauna, kuma mutane talakawa su sa ido su fahimci da duk wani wanda yake nema ya sanya siyasantar da tsaro, su yi tir da shi, su yi Allah wadai da shi. Idan ɗan siyasa ne ya san shi ba zai iya dawowa ya nemi wani mulki ba, because matsala ta ana nema wanda yake sama ya samu matsalar tsaro domin a karɓi mulki a wurin shi yana cikin babban matsala. Dole ne su masu zaɓe sai sun iya gane to wasu wane ne suka zaune suka koma ɓangare suka yi shirinsu, suka riƙa kallo suna jira suna fata a samu matsala, to su ma ba za mu zaɓe su ba. Idan har shi wannan ya kasa mu za mu ɗauko mai mataki, amma su kuma wa'yancin da suka kasa ba da gudunmawa, suka kasa haɗa kai da gwamnati domin a kawo ƙarshen abun, suna jira abun ya zama fasin fasin ake da mutum lokacin Jonathan. Kowa ya fahimci, kowane party ya fahimci kamar da matsalar tsaro za a ci zaɓe tunda an samu wannan a lokacin Jonathan. So tsakani da Allah dole mu gyara wannan. Sannan akwai popular support, wato al'umma dole ita ma daga mai gida zuwa mai unguwa zuwa manyan-manyan 'yan shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa. Zan gaya maka wani abu guda. Yau idan 'yan kasuwa masu gefen sayar da mashina, masu gefen sayar da waɗansu abubuwa ma wanda suna cikin da mai, wanda suna cikin abubuwan da 'yan ta'adda ma su yake taimaka musu wurin jirga-jirga da sauransu, da za su taimaka da zama 'yan kishin ƙasa, da tintini waɗansu abubuwa sun rage. So kaga kowa na da nashi. Sannan magana ta kana dan social media ko kuma kana da waya, tunda kowa ma ya zama dan social media. So ka ji wani an kai ma kamar su jami'an gwamnati hari, sai kana jin daɗi, ko an kai ma mutane hari sai kana nema ka yi sharing, ka gani ga nan ai su Turji suna nan suna samun nasara, kana ƙara musu ƙarfin gwiwa, farfaganda kuma su yana cikin abubuwan da suke yake ba su nasara, suke ganin suna samun nasara akan gwamnati da kuma al'umma. So kuma dole ne al'umma ta iya fahimtar wannan yaƙi fa ba wai gwamnati kawai zai shafa ba ko gwamnati ake yaƙi. A buɗe muke, ba mu ma da tsari da motocin da za a kawo da bumabumai su shiga wurare, tunda babu traffic system, kowa na beating traffic system, ba za a yi detecting a gano wannan motar me yasa ta ai shi tana da wani abu da za ta je ta yi. To kaga har yanzu tsakani da Allah ba mu gyara ba. Idan mutanen nan suka ce za su dawo wannan ma akwai yiwuwar su samu nasara. So amma muna kira ne akan a gyara, kuma mutane su zama vigilant. A nan mutane dole su zama suna ba da ko da in aza dokar za a ga mutane su suke taka doka, duk da cewa gwamnati tana da laifin da ba ta hukuntawa, because idan akwai hukunci talaka bai isa ba. Kuma duk da shi kuma ma shi ma talakan har da shi, because da shi ake karya ta, da shi ake zuwa ya ba da cin hanci ma ka ce ma jami'i don Allah malam nawa zan baka ka sake ni. So akwai wannan. To kaga ya nuna haɗin kai ne tsakanin gwamnati da al'umma, amma gwamnati ita za ta shiga gaba. Dole dole gwamnati ta ɗauki leading role. Ita ma za ta yi hanyar da za ta janyo mutane su ba ta goyon baya.
A zahiri fata na ne da kai mu ɗora ta abun bari.
Ƙasa ta ita ce gaba.
Ni ban ga kamar ta ba.
Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke daɗa ci gaba.
Masu sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen shirinmu na sharhin tsaro daga sashen Hausa na TCR. Ku ci gaba da bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta X, Instagram, Facebook da kuma YouTube domin kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu, musamman labarun duniya, shirye-shiryenmu da ma labarun wasanni. Sunana Abdulsamad Abubakar Kuka, a madadin Suleiman Badamasi da ya tallafa domin ganin shirin ya zo muku, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.